Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jama'a, mun makara, dole za mu yi haƙuri da abin da ya samu, kuma za ku ga akwai wani nau'i na ɗan sauri-sauri da za mu yi. Da farko, jiya nake ce muku akwai wasu mutane da suka bayyana a social media, galibinsu daga Najeriya. Sun fito social media suna karantarwa, suna yada irin wannan fahimta ta Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, wanda muka karanta a cikin wannan littafi nasa, Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina, shafi na 54. Wannan shine bugu na biyu da aka yi wa littafin nasa. Duk da cewa yanzu ba a samun littafin, zai wahala ka je yanzu kasuwa ko wani wuri ka samu littafin. To da haka muka gaya wa ɗaliban ilimi ma a Najeriya, muka ce za mu wato yi photocopy na littafin don ya zama hujja da dalili, ya zama reference, saboda waɗanda suke tunanin maganar wato ba ta 'yan Boko Haram ɗin ba ce. To jiya na kama sunan mutane ba tare da na kunna sautukansu mun ji ba. Akwai yaron da nake faɗa jiya, na ce daga jihar Niger, Niger State a Najeriya, wanda a kwanakin baya har gwamnati ta taɓa tsai da shi daga karatu kuma wani abu makamancin haka. Bari ku ji, bari mu ɗan danna sautinsa ku ji irin maganar Muhammad Yusuf da suke faɗa.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya damu da su.
Bari ku ji abin da yaron yake cewa.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su.
Ya ce mu ma yau shugabanninmu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne.
Ba abin da ya damu da su. Wanda yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama, ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba.
Haka in ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya ji kansa saboda arne ne. Ko babanka ne, ya ce in ya mutu, in dai yana cikin harkar demokaradiyya, yana shugabanci bisa ga tsarin demokaradiyya, ba da Ƙur'ani ba, ba da hadisi ba, suke shugabanci da constitution, to ko babanka ne arne ne, bai halatta ka ce Allah ya ji kansa ba. Bari mu ji sauran.
To Usman bin Fodi ya zo da wannan karatu. Zamanin sa fa akwai malamai, ku kiyaye. Duk wani malami da ka san yayi mai.
To wannan kenan. To ga Muhammad Yusuf din shi karan kansa.
Mun ce sallan ka ba kyau, mun ce azumin ka ba kyau, mun ce zakkan ka ba kyau, mun ce auren ka ba daidai ba, mun ce ƴaƴan ka ba daidai ba. Mun ga abin da muka ce, abin da Turawa suka kawo mana kafirci ne, mu watsar da shi, gashi a musulunci akwai. Dan me zaka faɗa da mu? Menene naka muka taba? Me laifin mu dan Allah? Demokradiya fa muka ce, ba garin ku Maiduguri muka zaga ba, ba yaran ku Kanuri muka zaga ba, ba kayan ku ba, ba kasuwancin ku ba, ba jama'ar ku ba, ba tafiyan ku ba, ba zaman ku ba, ba matan ku ba, ƴaƴan ku ba. Demokradiyan da ya zo daga Amerika nan kafirci ne. Ƙwallo da ake yi ɓata tarbiyyar iyali ne. Abin da ake yi ba kyau, abin da
To wannan shine Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram gaba ɗaya. Shi ma dai abin da yake maimaitawa, cewa demokaradiyya kafirci ne, sannan kai tsaye kuma duk wanda ya shiga cikin tsarin demokaradiyya ɗin kai tsaye arne ne, kafiri ne. Babu fayyacewa, babu wani cikakken bayani na ware lokacin da za a iya wato kafirta shugaba da lokacin da kuma ba zai yiwu a iya kafirta shi ba. A'a, kawai ƙaulan wahidan, magana ɗaya kawai a kafirta. Ga wani, akwai wani tsoho shi ma daga Bidda, Kun ji shi ma abin da yake cewa.
Da jahilcin ku. ‘Yan izala kun yi asara duniya da lahira. Kuma ba za ku wani ba a duniya ba, balle a lahira. Ko ‘yan izalar Najeriya nake magana dukkan da jahilan ku da malaman ku. Kun yi asara. Tun da kuka rungumi dimokuraɗiyya, kuma kuna gaya wa mutane dimokuraɗiyya tana da kyau, kuma musulunci ne. Ku arna ne, ɗan izala ku arna ne. Futus arna tatattu. Da ku da ‘yan ɗarika, ku arna ne. Tun da yake kun yarda da dimokuraɗiyya, yanzu wayansu a cikinsu suka ce to, shi kenan, shi kenan, dimokuraɗiyya kafirci. Amma mai yin dimokuraɗiyya ba ka kaji jahili. Ya kana kafirci ko ba ka kai ba kafirci ba ne. Zuwa ya gaya maka.
Daga ji wannan wani tsoho ne, shi ma takfiri ne sosai, ɗan Boko Haram ne tsoho, ana ce masa Jimeta, yana can cikin Bidda. Tsoho ne ya kusa shekara 90 ko 80, amma lil'asaf yana kan wannan muguwar aƙida, kuma daga wajensa waɗannan yara suke koyan wannan takfiri, kafirta musulmi. Kun ji shi tsohon ma abin da yake inkari, yana inkarin ka ce wannan aikin kafirci ne, sannan kuma ka ce wanda ya aikata aikin za a iya kafirta shi, zai iya zama kuma bai kafirta ba. To shi wanda yake inkari ya ce, a'a, ya an ce kafirci ne kuma mutum ya aikata a ce bai kafirta ba? Ina ba da muna fahimta. To kaga jahili ne wannan, jahili ne wannan, bai san wato komai a ilimi ba, bai san alfarq bain al'umum wat takhsis wat ta'yin. Ayi umumi a ce duk wanda ya aikata abu kaza ya kafirta, wannan daban, da kuma a zo a ɗauki kafircin a danƙara wa wani ayyananne, wani keɓantaccen mutum, a kama sunansa, a yi kwatancensa, a ce wane ya kafirta, wannan daban, wancan daban. Haka Ƙur'ani ya nuna. Allah ta'ala ya ce, yahlifuna billahi ma qalu, sai Allah ya ce, wala qad qalu kalimatal kufri. Allah yana magana game da munafukai, ya ce sun faɗi magana ta kafirci. To sai kuma Allah ya ce wa kafaru, sannan sun kafirta. Wato faɗin magana ta kafirci daban, kafirta kuma daban. Malaman tafsiri suka ce da a ce kullu man qala kalimatal kufri yakunu kafiran lamahtaja ila takfirihim ba'da al-hukmi ala qawlihim. Bayan da Allah ya yi hukunci ya ce maganar su kafirci ce, da a ce duk wanda ya faɗi maganar kafirci ya kafirta, to ai ba kuma sai ya yi magana ya ce su ɗin sun kafirta ba. Kun gane?
Na'am.
Da alhukumu ala qawlihim bi annahu kufrun yakfi fi ma'rifati kufrihim. Da iya nan ya wadatar a gane cewa sun kafirta, amma bai wadatar ba. Kama an tambayi Allah an ce to sun kafirta ko ba su kafirta ba, sai Allah ya ce wa kafaru, sun kafirta. Kaga kenan akwai iqamatul hujja. A kafirta magana, a ce maganar nan ta kafirci ce, kuma wanda ya faɗe ta yanzu ya kafirta ko bai kafirta ba, wannan wani abu ne daban. To amma kun ji wannan gigitaccen tsoho, takfiri, ɗan Boko Haram, ɗan bid'a, ba khawarije, yana inkarin abin da Allah ya tabbatar cikin Qur'ani. Ko ba haka ba? Da a ce duk kaga, da a ce duk wanda ya inkarin aya ko da bisa ga jahilci ne za a kafirta shi, ai da wannan tsohon za a fara kafirta ko?
Sosai kuwa.
Da a ce babu uzuri da jahilci, saboda shi yanzu Qur'ani ya ƙaryata fa. Qur'ani ya ƙaryata, amma mun san jahili ne. Ba za mu iya kafirta shi ba, sai dai mu ce dan bid'a ne. Tare da cewa maganar Allah ya ƙaryata yake izgilanci da ita, amma bai sani ba. Bai san cewa shi Qur'ani ya ƙaryata ba. Bai san cewa yana faɗa ne da ayar Qur'ani ba.
Da shi da na kewaye da shi da na gaba da shi da na baya da shi duk ba sani ba. Shi yasa ba za ka iya kafirta su ba. Dole kai musu uzuri mu bisa ga aƙidar mu ta Qur'ani da hadisi, bisa ga manhajin mu na Ahlus sunna. Na faɗa jiya nake cewa duk cikin malamai a wannan zamanin, wannan zamanin namu, wannan al'asr, a wannan zamani da muke ciki, duk cikin manya-manyan malamanmu babu wani malami da ya yi faɗa da demokaradiyya, ya yaƙi demokaradiyya irin a Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti mai Adwa'ul Bayan. Wannan shine littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Yana cikin malaman da suka fi kowaɗanne malami wato yaƙar demokaradiyya da bayyana wa mutane cewa kafirci ce, da tsoratar da shugabanni cewa kada su yi aiki da demokaradiyya, wajibi ne su koma su yi hukunci da Ƙur'ani da hadisi da shari'ar musulunci. Shankiti yana cikin waɗannan malaman. Ku duba ku ga cikin suratu Ashura, farkon surar, tunda ya faro surar yake bayanin wajabcin wato yin hukunci da Ƙur'ani da hadisi tun daga farkon surar har ya zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Bari ku ji abin da ya fara faɗa tun daga farkon sura, suratu Shura, tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Hamim ayin sin qaf kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-aziz al-hakim. Sai ya ce qad qaddamna al-kalama ala al-huruf al-muqatta'ati fi awwal surati Hud. Yace magana kan hamim ayin sin qaf, magana kan irin waɗannan harufa da ake cewa al-huruful muqatta'a, ya ce na yi magana kan su tun cikin suratu Hud. Yace wa qawlu az-Zamakhshari fi tafsiri hadhihi al-aya kadhalika yuhi ilayka ay misli dhalika al-wahyi. Yayi gaba wa ila alladhina min qablika, har ya kai ga wato takadu samawati yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Yace wa amma al-amru ath-thani wa huwa tawkiduhu ta'ala annahu al-ghafurur rahim. Ya gaba ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafizun alaihim wa ma anta alaihim biwakil. Kai har dai ya kawo kan ita wannan ayar da nake magana, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Muhammad al-Amin Shankiti ya ce ma dallat alaihi hadhihi al-ayatu al-karimatu min anna makhtalafa fihi an-nasu min al-ahkami fa hukmuhu ila Allah wahdahu la ila ghayrihi jaa muwaddahan fi ayatin kathira. Muhammad al-Amin Shankiti ya ce abin da wannan ayar take nunawa na cewa duk abin da mutane suka yi saɓani a kai, duk abin da mutane suka yi saɓani a kansa, to hukuncin wannan abin yana wajen Allah. Duk wani abu da aka yi ja in ja, ni na ce kaza, kai ka ce kaza, to wurin Allah ake komawa yayi hukunci. Allah ne mai hukunci. Yace abin da wannan ayar ta nuna na cewa hukuncin komai da komai haƙƙin Allah ne, ya ce ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun tabbatar da haka, ba iya wannan ayar ba. Sai ya ce fal ishraku billahi fi hukmihi kal ishraki bihi fi ibadatihi. Yace a ɗauki hukunci a bawa wani Allah kama a ɗauki ibada ne a bawa wani Allah. Yace qala fi hukmihi, Allah lokacin da yake magana game da hukuncinsa, Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada. Wala yushriku, Allah ya ce ni Allah bana sanyawa kaina a cikin hukunci na Bana sanya wa kaina abokin tarayya kowane ne, ahadan. Bisigatin nahyi, a wata ƙira'ar aka karanta wala tushrik fi hukmihi ahadan, qira'atu Ibnu Amir, qira'atu Ibn Amir daga cikin alqurra'u sab'a, yana cewa wala tushrik fi ibada, wala tushrik fi hukmihi ahada, kada ka sanya wa Allah kishiya a cikin hukuncinsa. Wa qala fil ishraki fi bihi fi ibadatihi, a wajen sanya wa Allah kishiya cikin ibada, Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Can wala yushriku fi hukmihi ahada, a wata kira'a wala tushrik fi hukmihi ahada, nan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Don haka Imamu Shankiti ya ce da sanya wa Allah kishiya cikin ibada da sanya wa Allah kishiya cikin hukunci duk ɗaya ne. Ina fata muna fahimta, amma bari ku ji ƙarashin zancen. Yace fal amrani sawa'un, da wannan da wancan ɗaya ne, kama tara idahahu, kama yanda na fayyace ma, na nuna ma wancan, na nuna ma wannan. Yace wa bidhalika ta'lamu, to da wannan ne zaka gane annal halala huwa ma ahallahu Allah, halal shine abin da Allah ya halatta, wal haramu huwa ma harramahu Allah, haramun shine abin da Allah ya haramta, wad dinu huwa ma shara'ahu Allah, addini shine abin da Allah ya shar'anta. Sai ya ce me? Sai ya ce fa kullu tashri'in min ghairihi batilun. Duk wani hukunci, duk wata shari'a da ba daga Allah take ba, batilun, maganar banza ce, shirme ce. Sai ya ce wal amalu bihi badala tashri'illah, ayi aiki da shari'ar da ba daga Allah take ba, ayi aiki da ita. Inda man ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu kufrun bawa. Sai ce a wajen wanda yake da aƙidar cewa shari'ar da ba ta Allah ba daidai take da ta Allah ko ta fi ta Allah, to wannan kafirci ne ƙarara mai fitarwa daga musulunci. Ku duba ku ga bayanan da yayi na kira zuwa ga aiki da shari'a, aiki da Qur'ani, wajabcin aiki da shari'ar musulunci, amma da ya zo maganar kafirtawa sai ya ce inda man ya'taqidu. Sai da ya maganar cewa wanda ya ƙudurce yake da aƙidar cewa constitution ya fi shari'ar musulunci, wannan ne arne, wannan ne fita daga musulunci. Al-mufaddil, wanda ya fifita wata shari'a ba ta Allah ba, ya fifita ta akan ta Allah, ko kuma wa? Ko al-musawi, ko wanda ya daidaita shari'ar Allah da shari'ar da ba ta Allah ba. Sai wa? Sai wa na uku? Al-mujawwizu al-mustahil, da sai wanda ya halatta, wanda ya halatta ya ce ya halatta a yi aiki da constitution, ba haramun ba ne, za a iya ajiye ƙur'ani da hadisi a yi aiki da constitution, shine al-mustahil, wanda ya halatta. Sai na huɗu, al-mubaddil, wanda ya ɗauki constitution abin da ba na Allah ba ya ce na Allah ne, ya yi wa Allah ƙarya. Wanda ya ɗau wata shari'a da ba ta Allah ba ya ce ta Allah ce. To waɗannan guda huɗu su ne ake cewa sun kafirta, sun fita daga musulunci. Amma wanda ya yi aiki, shugaban da yake hukunci da abin da ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba, ba tare da ya ce daga Allah yake ba, ba tare da yawa Allah ƙarya ya ce wannan na Allah ba ne, ba tare da ya fifita shi akan na Allah ba, ba tare da ya daidaita shi da shari'ar musulunci ba, ba tare da ya me ya halatta ba, wannan bai kafirta ba, wannan bai fita daga musulunci ba. Jama'a kun fahimta? Kun fahimta? To mu koma majmu' fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, juz'i na 3, mu je shafi na 267 zuwa 268.
Za ku yi mamaki. Mu koma wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mu ji yadda lamarin yake dalla-dalla. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da gafara. Idan ka duba Majmu' Fatawa, nace juz'i na 3 ko? Nace ka duba juz'i na 3, ka duba shafi na 267 zuwa 268. Ibn Taymiyyah ya ce wal insanu, Ibn Taymiyyah ya ce kaga mutum mata halala al-haram al-mujma alaihi, duk lokacin da mutum ya halatta wani abu da aka yi ijma'i cewa haramun ne, aw harrama al-halal al-mujma alaihi, ko ya haramta wani abu wanda an yi ijma'i cewa halal ne, aw baddala ash-shar'a al-mujma alaihi, ko kuma ya canja shari'ar da aka yi ijma'i cewa shari'ar Allah ce, baddalaha, ya ɗauke ta ya kawo wata, sannan kuma wacce ya kawo ɗin ta fek ɗin ta ƙarya ɗin ya ce kuma ta Allah ce, shine baddala. Kun gane? Ya ce kana kafiran murtaddan bittifaqil fuqaha. Ci duk lokacin da ya haka, to wannan arne ne yayi ridda ya fita daga musulunci. Ittifaqil ulama, ba saɓani, ijma'i ne. Mata halala alharam almujma alaihi. Giya, giya, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fa hal antum muntahun. Umar ibn al-Khattab ya ce intahaina lokacin da ayat ta sauka. Allah ya ce za ku daina, bayan Allah ya yi bayani kan illar giya da caca da sauran abubuwan da ayar ta faɗa. A ƙarshe Allah ya ce jama'a za ku daina? Umar ibn al-Khattab ya ce intahaina, ya ce Allah mun daina. Lokacin da Allah ya haramta giya. Giya jama'a, akwai saɓani kan haramcin giya?
Babu.
Na'am?
Babu.
Jama'a akwai saɓani? Akwai wanda ya ce giya akwai mazhaba kaza za ka iya sha da safe? Akwai wannan magana?
Babu.
Giya haramun ne. Ba saɓani ko kaɗan tsakanin musulmi cewa giya almuskir, abin da yake sa mutum ya yi maye, ya lulluɓe hankalinsa ko ya gusar ma da hankali, wannan abu da zaka sha ko a ina ko made in ina ce, ina fata muna fahimta, wannan giya haramun ce, babu saɓani. To inda wani zai zo ya ce yau ɗin nan, wani ya zo ya ce ai giya halal ne. Jama'a, wani ya zo ya sallama ya ce giya halal ne a musulunci, ce Allah ya halatta giya ba haramun ba ne. Wannan menene hukuncinsa? Me hukuncinsa? Ya kafirta. Wanda ya halatta abin da aka yi ijma'i akan haramcinsa, wannan arni ne, ya kafirta. Ba wanda ya sha giyar ne ya kafirta ba. Ku bambanta. Wanda ya sha giya in ya yarda cewa giya haramun ce ya sha, shi wannan bai kafirta ba, ya dai yi laifi babba, sahibu kabira. Ku gane bambancin. Wanda ya sha ya yadda haramun ne ya sha, wannan bai kafurta ba, har yanzu musulmi ne, ya dai aikata babban laifi. Amma wanda ya ce giya halal ce ko bai taɓa sha ba, shi ya kafurta, ba fa sai ya kurɓa ba. Ka gane malana?
Sosai.
Ba sai ya sha ba, in dai ya ce halal ne, in dai ya halatta, to shi ya kafurta ne gaba ɗaya. Amma wanda ya sha yana da aƙidar cewa Allah ya haramta giya haramun ci, shi wannan bai kafurta ba, sahibu kabira ne, mai laifi ne. Da haka Ibnu Taymiyyah ya ce duk lokacin da mutum ya haramta abin da Allah ya halatta, Aka yi ijma'i, ba wani abu wanda yake da wani matsala ta saɓani da ɗan rikitarwa ba, abu da ijma'i ne ƙarara wannan abin haramun ne, kawai yazo ya ce halal ne. Ko wani abu halal ƙarara, wani kawai yazo ya ce ai kunu haramun ne, kunu wani ya haramta wa mutane kunu ko lemon tsami, ya ce kawai haramun ne, babu abin nan, ba wata shubuha, ba wani rikici, kawai ya ɗauki wani abu da an san kowa ya san Allah ya halatta ya ce haramun ne. Ina fata muna fahimta. Shi ma wannan kafirta zai kafirta ne, saboda Allah subhanahu wataala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha haramun wa hadha halal, hadha haramun wa hadha halalun litaftaru ala Allah alkadhib. Ku daina yi wa Allah ƙarya kuna cewa wannan halal ne wannan haram ne, ba ku da hujja daga Allah. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun. Mun gane? Sai Ibnu Taymiyya ya ce au baddala shar'a, baddala daban, istabdala daban. Haka ne malam? Karmaka Allah da kai nake. Haka ne? Haka yake? Baddala daban, istabdala daban. Nan Ibnu Taymiyya me yace? Au baddala. To menene baddala? Menene baddala na shari'a? Wato ga shari'ar Allah sai mutum ya kawo wani abu wanda ba shari'ar Allah bane, sannan kuma ɗoriya akan hakan wannan abu da ya kawo wanda ba na Allah ba ya ce kuma shine na Allah, shine baddala. Jama'a kun fahimta?
Sosai kuwa.
Wato baddala shine alkazibu ala Allah. Ayiwa mutum yayi wa Allah ƙarya, ya kawo ta magana da ba ta Allah ba ya ce ta Allah ce. Wannan shine baddala. Wannan shine Baddala.
baddala.
Istabdala fa. Istabdala fa. Istabdala kuma ya ajiye na Allah ɗin ya kawo wani wanda ba na Allah ba, amma fa bai yi wa Allah ƙarya ba. Wanda ya kawo fake ɗin da ya kawo wanda ba na gaskiya ɗin ba, bai jingina wa Allah ba, to wannan me ake ce masa? Istabdala. To shi yasa nan Ibn Taymiyyah da yazo zai ce duk wanda yayi wannan ɗaya daga cikin ukun nan ya kafurta, bai ce istabdala ba, sai ce baddala shar'a. Sai ce au baddala shar'a al-mujma alaihi kana kafiran murtaddan bi ittifaqil fuqaha. Ko yayi kawo wata shari'a da ba ta Allah ba sannan kuma yace ta Allah ce, to wannan da shi da guda biyun da suka gabata, halalal harama ko harramal halala, waɗannan guda ukun Ibn Taymiyyah ce kana kafiran murtaddan bi ittifaqil fuqaha. Duk wanda ya haka wannan arne ne kafiri da ijma'i na malamai, babu saɓani. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce wa fi misli hadha, ya ce akan irin waɗannan mutane waɗanda suke halatta abinda Allah ya haramta, ko su haramta abinda Allah ya halatta, ko su ƙagi wata shari'a ta bogi ta ƙarya sannan su jingina ta ga Allah, waɗannan kafirai ne. Yace kuma nazala qawluhu ala ahadil qawlaini, yace wa fi misli hadha nazala qawluhu ala ahadil qawlaini. Akan irin waɗannan mutane wannan aya ta sauka, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Akan maganganu guda biyu da aka yi akan ayar. Magana ta farko cewa ayar tana magana game da al-kufrul akbar, tana magana game da al-kufrul akbar, wato man halala al-haram al-mujma alai aw harrama al-halal al-mujma alai aw baddala ash-shar' al-mujma alai. To wannan ayar tana magana game da su kuma tana bayanin cewa sun kafurta sun fita daga musulunci. Yace ai huwal mustahillu lil hukmi bi ghairi ma anzala Allah. Ayar tana magana game da waɗanda suka halatta Yin hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. Da ayar ta ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ay al mustahillu, waɗanda suka halatta a yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, su Allah yake kafirtawa. Amma a ɗaya maganar ta biyu, a ɗaya tafsirin da aka yi wa ayar, idan ayar ba tana magana kan almustahillina ba, to alkufrul mazkuru fiha kufrun asghar. Kafircin da ake magana a cikin ayar ya zama alkufrul asghar ake magana, ba babba mai fitarwa daga musulunci ba. Idan kwa babban kafirci ne, to ayar tana magana game da almustahillina lil hukmi bi ghairi ma anzal. Yace ala ahadil qawlaini, akan ɗaya daga cikin maganganu biyu da aka yi akan ayar. Sai ya ce wa lafzu shar, Ibnu Taymiyya ya ce lafazi na shari'a yuqalu fi urfin nasi ala salasati ma'ani, ana aiki da shi kan ma'anoni guda uku. To ku lura da wannan ma. Yace akwai ash-shar'ul munazzal, wa huwa ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wa hadha yajibu ittiba'uhu wa man khalafahu wajabat uqubatu. Akwai ash-shar'ul munazzal, abin da qarara manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Akwai ash-shar'ul mu'awwal, wa huwa ara'ul ulama al-mujtahidin, kama ara al-mujtahidin fiha ka madhhab Malik wa nahwi. Akwai ash-shar'ul mu'awwal, shine ra'ayyukan malamai fi masailil ijtihad, a matsaloli na ijtihadi, fi masail al-ijtihad, a matsalar da babu nassi qarara, a zo malamai waɗancan su ijtihadi, waɗancan su ijtihadi, mazhaba kaza su ce kaza, wasu su saba musu ce kaza. Wannan ash-shar'ul mu'awwal ne, shine aqwalul fuqaha wa ara al-ulama fi masail al-ijtihad. Yace fa hada yasughu ittiba'u, shi wannan ya halatta ka bi wata mazhaba ka saba wata mazhaba, wala yajibu, ba wajibi ba ne. Masailul ijtihad ba inda ya wajaba ka bi ra'ayin wani, ba wajibi ba ne, amma zaka iya ɗaukan na malikiya ko ka ɗauki wancan ko ka ɗauki wancan. Wala yahrumu, baya haramta. Walaysa li ahadin an yulzima umuman nasa bihi, kama yanda ba a lazumta wa mutane wata mazhaba, ra'ayin wani malami baya zama abun wajabtawa mutane. Wala yumna'u umumun nasi minhu, kuma ba za a zo a ce mutane daga yau mun sa doka kada wanda ya sake aiki da mazhaba ta Imam Malik ba. A'a, yasugu ittiba'u wala yajuzu al-ilzamu bihi. Ya halatta mutum ya bi cikin masail ne na ijtihadi, abubuwa ne na ra'ayiyyukan malamai, ka ɗauki abin da ka gani ka ajiye abin da baka ga ya dace ba, gwargwadon ijtihadinka. Wasalis, sai Ibn Taymiyyah ya ce na uku, ash-shar'ul mubaddal. Wane ne ash-shar'ul mubaddal?
Wanda zaka riƙe sai ka ce kuma ji Allah, kai ma Allah ƙarya.
Eh to dan daga murya mana mu ji kake cewa. Ash-shar'ul mubaddal
Shine wanda zaka yi wa Allah ƙarya.
Shine wanda gashi haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, duba ga ya ce wa huwa al-kadhibu ala Allah wa rasulihi. Ibn Taymiyyah ya ce shine ka ɗauko wani abu ba na Allah ba, ba shari'ar Allah ba, kuma a ƙarshe ka ƙaƙaba ka ce na Allah ne. Yace hada huwa ash-shar'u al-mubaddal. To da haka idan ana maganar shugaba yana aiki da constitution ya bar Qur'ani da hadisi, to sai mu tambaya mu ce istabdala ko baddala? Istabdala ne ko baddala? Idan baddala ne to kafara wartadda. Idan ya kawo constitution sannan ya ce na Allah ne, abin da banu Isra'ila suka yi kenan. Abin da banu Isra'ila suka yi, suka dinga caccanja littafin da Allah ya saukar. A cikin littafin da Allah ya saukar musu akwai arrajmu, Mutum in yayi zina bayan yana da aure jefe shi za a yi. Akwai a cikin littafinsu. To kawai suna nan suna nan sai zina ta yawa. Har 'ya'yan masu mulki suna yi, 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan manyan mutane duk suna yi, zina ta yaɗu cikin matasansu. Kawai sai suka zauna sai suka goge waccan ayar da Allah ya ce wanda ya yi zina a jefe shi, sai suka ce wai ko a watsa masa ruwan zafi, ko a yi menene, a yi masa, a ɗumama ruwa, a yi masa ko bulala da ruwan zafi da me, sai suka goge na Allah sai suka kawo wani suka rubuta. Wanda suka kawo ɗin suka ce haka Allah ya ce, suka ma rubuta shi a cikin littafin. Duk hukuncin da bai dace da san ransu ba sai su goge na Allah sai su kawo wani sai su rubuta a wurin. To kaga waɗannan istabdalu ko kuma baddalu?
Baddalu.
Baddalu. Waɗannan baddalu ne, shi yasa Allah ya kafirta su. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ku bani maganar Imam Tabari mana, ku ji abin da Imam Tabari ya faɗa. Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari, Shaykhul Mufassirin, Shaykhul Mufassirin, shafi na 92, daga shafi na 92. Imam At-Tabari alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Shaykhul Mufassirin, Shaykhul Mufassirin, yaushe ya rasu, yaushe ya bar duniya, yaushe Imam Tabari ya bar duniya? Hijira tana 311.
Ba'id.
Kaga daga ina ya fito? Ya fito daga cikin alqurunul mufaddala.
Qarib jiddan.
Yana jin ƙanshin zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jin ƙanshin sahabbai da tabi'ai. Kuma shi ya fara rubuta littafin tafsiri a tarihin tafsiri, a ware littafi a rubuta shi na tafsirin Qur'ani. Imam Tabari, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, shi ya fara yin wannan. Da haka tafsiri ne na magabata tun hijirar manzon Allah ba ta fi 300 ba, tun ba a rufe 300 ba. To da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, bari ku ji abin da ya ce. Allahu akbar. Allah ya sa wannan 'yan Boko Haram su tuba su gyara.
Amin.
Saboda galibi akwai waɗanda ruɗarsa ake yi. Akwai waɗanda matasa ne masu kishin addini, masu san addini, amma ana biyo musu ta hanyar da ake rikita su, ake kwasarsu ana zubawa cikin wannan muguwar aƙida wacce ba su sani ba. Abu Ja'far Shaykhul Mufassirin da ya zo sai ce wa aula hadhihi al-aqwali indi bis-sawabi. Da ya zo ƙarƙashin ayar sai ya koro maganganu da yawa. In ya gama kawo maganganu sai ya dawo kuma ya ɗauki ɗaya ya ce wannan ita nake ganin tafurin jayi. To da ya gama sai ya ce wa aula hadhihi al-aqwalu indi, ya ce maganar da nake ganin ita ce mai rinjaye. Qawlu man qala, faɗin mai cewa nazalat hadhihi al-ayatu fi kuffari ahli al-kitabi. Waɗannan ayoyin guda uku, na'am, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu bi annabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshaw wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Ɗaya kenan, ta farko kenan. Ta biyu kuma bayan wannan Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama. Ta uku kenan.
Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi wa musaddiqan lima fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan, na'am, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa rahmatan lil mu'minin, na'am, wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin wal yahkum ahlul injili bima anzala Allahu fihi wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Kunji, fa ulaika humul kafirun, fa ulaika hum adh-dhalimun, fa ulaika hum al-fasiqun. Ibn Jarir da ya kawo ayoyin nan gaba ɗaya sai ya ce magana mafi rinjaye ayoyin nan sun sauka game da Kirista da Yahudawa. Ayoyin nan ba akan musulmi suke magana ba, suna magana game da waɗanda ba musulmi ba. Ya ce li'anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat. Domin ayoyin da suke gaban waɗannan ayoyi guda uku da ayoyin da suka biyo bayansu duka suna magana ne game da kuffari ahlul kitab, suna magana ne game da kafiran Ahlul kitabi. Sai ya ce wa humul ma'aniyuna biha, su ake nufi. Ayoyin nan suna magana ne game da kuffaru ahlul kitab. Sai ya ce wa hadhihi al-ayatu siyaqul khabari anhum, waɗannan ayoyin suna magana ne game da Yahudawa da Kirista, ba game da musulmi suke magana ba. Fa kaunuha khabaran anhum aula, dan haka su ake magana, su ne waɗanda Allah ya kafirta. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Su ne suka dinga canja maganar Allah, suna kawo wata maganar su rubuta, a ƙarshe su ce wacce suka rubuta ɗin ita ce ta Allah. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bi. Suka dinga goge maganar Allah, suna share ayoyin Allah, suna kawo wasu suna sawa. Kusan wani abu yau ɗin nan in baka practical, idan zaka iya yi, ka je ka nemo Bible, ka nemi bugun da aka yi shi. Akwai coci daban-daban ko? To ka nemo bugu daban-daban. Mu ba muna da Qur'ani ba? Ba muna da Qur'ani ba, izu 60 gashi nan Allah ya saukar ga Annabi Muhammad. Ka ɗauki wannan Qur'anin ka je duk duniya ka haɗa shi da duk inda ka ga Qur'ani, ka zo ka nuna min inda ka samu bambanci. Akwai?
A'a, babu.
Babu. Amma ka ɗauki bugu na Bible, ka nemo Bible ka ba guda 5 ko 6 ko 10 wanda aka yi bugun daban-daban, za ka sha mamaki. Wani wajen ma za ka ga nan an tsallake aya 2 ko aya 3, nan babu. Da a ce mun zo da su da mun muku comparing, mun nuna muku yadda abin yake. Har nan kusa-kusa har yanzu ba su gama goggoge littafin Allah ba. Har yanzu in ka ɗauko bugun da aka yi 2000, ka je ka ɗauko wani bugu da aka yi shi a wata ƙasa 2005, to gabaki ɗaya akwai surar da zaka zo ka tarar tana da aya 100 a bugun da aka yi 2000, amma ka zo 2005 sai ka tarar da ita aya 75, an rasa wajen aya 30 da wani abu babu. Ƙarara kuma wata ayar ce nan zaka ga ayar ta kai layi 2, layi 4 a wani wajen. In ka ɗauko wani bugun kuma sai ka ga ayar layi 1 ce, aya mai lamba kaza, ga shi dai, ga sura chapter kaza, bas kaza. In ka duba ma sai ka ga bambanci. Kun gane jama'a? Yahudawa da Kirista su ne suka dinga wasa da maganar Allah.
Suna goge abin da bai dace da san ransu ba, suna rubuta abin da suka ga dama kuma su ce na Allah ne. Ku gane jama'a?
Na'am.
Haka suka dinga yi wa Allah ƙarya, suka dinga wasa da ayoyin Allah, to shine Allah ya kafurta su. Sai Ibnu Jarir ya ce fa in qala qa'ilun, idan wani mai magana ya ce fa inna Allah ta'ala zikiruhu qad amma bil khabari bidhalika an jami'i man lam yahkum bima anzala Allah fa kaifa ja'altahu khassa. Yace to amma da wani zai tambaye ni ya ce mun ya Ibnu Jarir, ai ayan nan Allah fa cewa yayi wa mallam, duk wanda bai yi hukunci da littafin Allah ba. Allah cewa duk wanda, ya kai kuma zaka ce Yahudu da Nasara ake magana. Allah ya game, kai kuma Ibnu Jarir ka ce a'a keɓantacciya ce wannan ayar. Ya kai haka? Shi da kansa ya ce da wani zai tambaye ni wannan tambayar. To me amsa? Ya ce ƙila amsar da za a bayar, inna Allah ta'ala, lallai Allah Maɗaukakin sarki, amma bil khabari bidhalika an qaumin kanu bi hukmillahi alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina. Eh, da gaske ne Allah ya yi magana gamammiya, gamammiyar magana ce, amma ga waɗanda suka kasance a irin yanayin da ake magana. Da haka gamammiyar magana ce, ko yau ɗin nan aka samu musulmi da yake ɗaukan wani abu ya yi ƙarya ya ce wannan shine hukuncin Allah tare da ba na Allah ba ne, to shi ma ya shiga cikin aya. Eh, Allah ya yi amma bil hukum, Allah ya yi hukunci ga mamme, amma ga irin yanayin da a kansa ake magana, shine aljuhudu li hukumillah. Su ƙaryata na Allah, su kawo wani kuma su yi wa Allah ƙarya, su ce wannan shine na Allah. Da haka ko yau wani ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, jahidan, yana musun na Allah ɗin, yana aiki da constitution, yana ƙaryata Ƙur'ani, yana cewa constitution ɗin shine na Allah, Ƙur'anin ƙarya ne ba na Allah ba ne. Wannan shine Allah yake nufi, shine arni, shine ya kafirta. Domin suna musun na Allah, suna me? Suna kuma yi wa Allah ƙarya. Jama'a kun fahimci wannan? Yace fa akhbara anhum annahum bi tarkihim al-hukma ala sabili ma tarakuhu kafiruna. Sai Allah ya ba da labari ya ce yanda suka bar hukuncin Allah cikin daban suke da wanda ya bar hukuncin Allah ba tare da ya ƙaryata ba. To duk wanda ya bar hukuncin Allah baya aiki da shi kuma yana ƙaryata hukuncin Allah, to wannan shine wa man gata nan aqida ce ta Muhammad Yusuf, gata nan cikin littafin sahadihi aqidatuna wa manhaju da'awatina, gata nan ya rubuta ta shafi na 54. Suna ganin duk wanda ya yi aiki da abin da yake saɓanin Ƙur'ani da hadisi, shi tashi za a sallame shi. Yawwa. To akar kala bismillah. Eh, sai dai kawai in za a ba da dama, in misali tunda magana ce ta fahimta, ko akwai wanda yake da wani iskali wanda yake da
To yanzu a yi tambaya saboda
Eh, tun lokacin kiran sallah yayi ba, ko za a fara kiran sallah?
Za a fara kiran sallah.
To a kira sallah, kira sallah sai.
الله
Bashi saboda masu tambaya.
الله أكبر.
Eh, duk wannan.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا
رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya karba da malam kokarin da ya muna da karantarwan da ya muna, Allah ya sa albarka cikin ilmin shi. A gurguje, muna so wanda ke da iskali, wanda bai fahimta ba, wanda ke da tambaya, ya tambaya a cikin maudu'in da malam ya yi. Abin da ya shiga maka cikin dufu, ya kamata ka tambaya a fidda kai cikin dufu. Muna so wanda ke da tambaya duka ya yi tambaya. Saboda wan ba karami abu bane fa, mu ke gan kama abin wasa bane. Yanzu social media ya zama kaman abin an sake, wanda ya tashi duka ya saya kan social media ya faɗi abin da yake so akan ra'ayin shi. Ana juya hankulan mutane saboda ba mutane da yawa suka yi karatu ba. Wanda ya yi karatu ya san littafai, ya san manan Kur'ani, ya san hadisai, baya kuskure. In ya saurara abinda mai shi dai faɗi, ya ce wan ba gaske yake fadiwa. A muna jira. Eh? Ba tambaya. Mu tambaya, mu da mu tambaya ko malam ya ba mu hanya mu tambaye su ko saboda kun ce ba tambaya.
Ma'ana sun gane kenan da kyau.
Eh, sun gane da kyau. Kuma darsi kuma in kowa yi wanganga as-sukut ala maza. Kamar fahimta kenan ai.
Eh, kwarai da gaske.
Eh, an gane. Amma a sani fa ana baccar da mutane. Kowa ya gane da kyau, social media ba kowa da ka saurara mai. Ka ce malamin ga ya iya magana saboda bai taba ka. Inda haka ne mu yi sallah. Malam muna yi muna addu'a mu yi sallah.
To shi.
To abin da ya sa muka ce cikin maudu'un nan, mutum ka yi tambaya cikin maudu'un nan ya fi.
Eh, saboda
kai da kanka a san kaman ka fahimta nan ne ba ka fahimta ba, a fahimtar da kai. In ka shiga cikin maudu daban, kun gan ko malam ya baka ansa, waɗansu abin da ya faɗi nan duka waɗansu za su doci wannan su wuce da shi, sun manta abin da malam ya karantar. Wa ke da tambaya? Ok, in mun gaba sallah wanda ke da tambaya duka mai shi ya yi tambaya, ba matsala.